Na ji wani ya fara maganganu, don Allah wanda bai san yadda abu yake bai saka bakinsa. Fara magana wai Ɗahiru Bauchi mai fatawa, mi a alaƙa Ɗahiru Bauchi da Bello Turji? In fashi abin ƙwarai da shi Ɗahiru Bauchin bai ta yayi. Ku ce wai fatawa Ɗahiru Bauchi. Me alaƙar Bello Turji da Ɗahiru Bauchi? Me alaƙar Ɗahiru Bauchi da Bello Turji? Ai ko baka son mutum ka yi mishi adalci. Don haka wannan shirme ne, su Bello Turji ba 'yan ɗariƙa ba ne. Abinda suke yi ba ɗariƙar da ta ce a yi shi. Ɗariƙa ba ta karantar da abin da su Bello Turji ke yi ba. Nisa ya ɗauke. Yawwa. To a jaya waɗanga. To. To. Yawwa. Kada wannan maulidi da sun kai ruɗe ku, wannan yana cikin agenda don a haddasa rikici, a mai da rikicin na addini. Ba wata ɗariƙa da ta yadda a ta yi a kashe mutane babu libabula. Ba wata ɗariƙa da ta ce a ta yi a gallaza wa mutane, a saci dukiyarsu, a saci mutane a kai cikin daji, a wa mata fyaɗe cikin masallaci. Ba ɗariƙar ta karantar da wanda. Don haka ba harkar ɗariƙa ba ce. Suna nan ɓarayinsu. Abinda suke so a jaye su daga ɓarayi a maishe su masu addini. To zo su faɗa mana wani addini ya yarda da abin da suke yi kafin mu ba su tag na addini. Wani addini ya karantar da abin da suke yi? Don haka ba masu addini ba ne, suna nan ɓarayi. Kuma 'yan ta'adda. Ko a yi declaring ɗinsu ko ka a yi declaring ɗinsu, sun riga sun yi ta'addanci. Duk wanda ke iya kama matar mutane ya zo cikin masallaci ya kwana da ita, akwai ta'addancin da ya wuce wanga? Wanda ka zuwa ga subahin bayan Allah musulmi suna sallah cikin masallaci ya buɗe musu wuta ya kashe rabi, ya kwashi rabi ya tafi da su, kuma sai an karɓo, sai an biya kuɗin fansa. Akwai ta'addancin da ya wuce wannan? Ka zo makarantar Islamiyya, yara ƙanana ko Allah ba su da laifi ga Allah, ko ga Allah ba su da laifi. Yara ƙanana waɗanda ba su balaga ba. Makarantar Islamiyya suna karatun Ƙur'ani, ka kwashe yara ƙanana kai cikin daji da su, duk ruwan da an kai bisa ga kanun yaran nan, kuma ka ce sai an ba kuɗi ka sake su. Sai da an ka yanki wani yanki na makarantar ta Islamiyya an ka sayar, an ka kankamta kuɗi da ƴan uwa da abokan arziki an kai musu, nan an ka sako yaran. Waɗannan suna ce mana masu addini ne? Wallahi addini ko guda ba, waɗannan ƴan iska ne, ɓarayi ne. Ba wani addini da suke yi, kada wannan ba maulidi ba ne, iya shege ne. Ana maulidi da dukiyar sata? Shi manzon Allah zaka zuwa ka yi murna haihuwa ta dukiyar bayan shi ya hana sata? In dai mabiyin manzon Allah yake, to zo mu yanke ma hannu don kayi sata, kuma abin da manzon Allah ya karanta a yanke hannun ɓarawo. Don haka in dai da gaske masoyin manzon Allah yake, don haka ku damu da wannan maulidi, duk yana cikin agenda. Son ake yi a rikide su yanzu ya tashi da ta'addanci a komo faɗan addini. To mu mun san ba 'yan ɗariƙa kuke ba. Duk abin da a ɗariƙa mun san ba a ganin Ɗahiru Bauchi baya gare shi ko? Ɗahiru Bauchi zai shiga gaba da sauran shehunnan ɗariƙa su aikata. To in kana son ka san me a ɗariƙa, kalli shehunnan ɗariƙa, ba su Bello Turji za ka ɗauka ɗariƙa gare su ba. Don haka Bello Turji mun gano wa ga sake wata. Kana nan ɓarawon ka ɗan iska ɓarawo. Sake wata, kai ba mai addini ba ne, ba wata ɗariƙa da yake, kai ɗan iska ne, tataccen ɗan iska. Kuma wallahi ba da daɗewa bi iznillah Allah zai yi maganin ka. Kai da waɗannan da sun ka turo ka, su kuma gwamnati da ke tsoro, suna tsoron su taɓa ka, sun ciyo bashi, sun sai da Najeriya, sun amsa kuɗi. Kuma kuɗin gada sun ka amsa sun sace, sun tai sun gina manyan gidaje, sun yi manyan hotel hotel, sun yi kamfunna. To su ko su jira, wallahi da Bello Turji da su duk Allah bai ƙyale su. To ita ya kamata ku riƙe. Ita ce babba, Allah ya isa.